Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. A kafin mu fara karanta tarihin Imam Malik, akwai sanarwa daga Gaskiya TV. Gaskiya TV sun ce a bada sanarwa za a dinga sa wannan karatu na Muwatta Malikin a waɗannan lokuta ga waɗanda suke sha'awar bibiyan karatuttukan a gidajensu. A Gaskiya TV za ta dinga watsa wannan karatu, sabon karatu za a dinga sa shi ranar Talata ƙarfe 8 a agogon Ghana, ƙarfe 9 agogon Najeriya. Sannan za a yi maimaici ranar Lahadi ƙarfe 1 agogon Ghana, ƙarfe 2 agogon Najeriya. Sannan za a sake maimaita ranar Alhamis ƙarfe 3 agogon Ghana, ƙarfe 4 agogon Najeriya. Wato bambancin Ghana da Najeriya awa 1 ne. So wannan shine abin da Gaskiya TV, muna musu godiya da taimaka wajen yada ilimi, da kuma Allah ya saka musu da alheri, da waɗanda suka kafa gidan talabishin ɗin da waɗanda kuma suke yaɗawa. Za mu ci gaba da tarihin Imamu na Maliku rahimahullahu ta'ala. Mun tsaya a darasi na 38 daga cikin littafin Siyaru a Alamin Nubala. Siyaru Alamin Nubala babban littafi ne mai mujalladi 27 wanda al'imamu Zahabi ya wallafa. Yana ba da tarihin mashhuran mutane, shahararru, sanannu, sawa'un malamai ne, shugabanni ne, 'yan siyasa ne, har mutanen banza ma waɗanda sun shahara duk bai basu ba. Har Laila Majanu sai da ya kawo. To saboda haka a ciki ya ba da tarihin Imam Malik, shine muka ciro iya gurin saboda ya faɗaɗa sosai. Sai muke ga wannan ya kamata a ce a ba Imam Malik haƙƙinsa, maimakon a ce minti ɗaya biyu an gama da tarihin Imam Malik. Shi yasa tunda muka fara karatu na yau darasi na 28, shi ma na 38, shi ma tarihin Imam Malik din muna darasi na 38. A mun tsaya a ƙala Abul Abbas Sarraj: sami'tu al-Bukhari yaqulu asahhu al-asanidi Malikun an Nafi'in an Ibn Umar. Wato Imam Bukhari a gurinsa hadisin da ya fi kowanne inganci ta ɓangaren isnadi shine hadisin da ya zo da haka: haddasani Malikun an Nafi'in an Ibn Umar. Sauran ka ɗauko Malikun, ka ɗauko wani gwarzo daga cikin gwarazan musulunci, haka Nafi'u, haka Abdullahi dan Umar. Shi ko Abdullahi dan Umar ya ce ƙala Rasulullah, to magana ta ƙare. Ƙala Hafiz ibn Abdul Barr fi Tamhid, Hafiz a cikin littafinsa a Tamhid lima fil Muwatta min al Ma'ani wal Asanid yace: ha za ka tabtu min hibzi, wannan na rubuta shi ne daga abin da na haddace da ka, wa gaba anni asli, lokacin asalin littafi na ya ɓace. Inna Abdullahi al-Umariya al-Abida kataba ila Malikin yahudduhu ala al-infirad wal amali. Wani mutum ne irin mutanen nan masu sha'awar a guji mutane. Ka san akwai ikhtiladi, akwai kuma infiradi. Akwai mutanen da suka zaɓi rayuwar su fita daga cikin jama'a, su nisanci kowa. Akwai kuma waɗanda suke ganin almuminin lazi yukhalitu nasa wa yasbiru ala azahum khairun min almu'min lazi la yukhalitu nasa wa la yasbiru ala azahum. Al-khulta wal uzla, har littafi aka wallafa akan fadlul khulta wa fadlul uzla. Wanne ya fi maka a rayuwarka? Ka shiga cikin mutane a zage ka, a ci mutuncinka, a yi maka kage, a yi maka sharri, a amfane ka, ka amfana, a ta cuɗanya juna da daɗi ba daɗi, shi ya fi? Ko ku kawai ya zama cewa ba ruwanka da kowa, ka fita ka koma gefe? To shi wannan malamin ya ɗauki rayuwar ƙauracewa jama'a, yana ga zama da jama'a akwai gulma, akwai yi da mutane, akwai cutarwa, akwai hassada, akwai mugunta, akwai keta. Zaka shi bai duba alheran kuma cewa akwai haɗuwa, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza ba. Je jana'iza a gaisa, a je gaisuwa, a je dubiya, tun yayi atishawa a ce masa alhamdulillah, a yi wa juna sallama, a juna fatan alheri, wanda farin ciki ya same shi a taya shi murna, wanda bakin ciki ya same shi a taya shi jaje. To shi Imam Malik yana ga wannan rayuwar tafi. To shi ne wancan ya rubuta Imam Malik cewa yana zaburar da shi da hadisai da ayoyin da suka ce a fita cikin jama'a, a koma gefe. Shi da yake ce Imam Malik, musifa ta yi yawa, zamani ya lalace, ka watsi da kowa, ka rufe makarantar kawai, ka koma ɗaki kai ta ibada. To ga amsa da Imam Malik ya bashi nan. Fakataba ilaihi Malikun: inna Allaha qasama al-a'mala kama qasama al-arzaqa.
Yace Allah shi ya raba halayen mutane kamar yadda ya raba musu arziki. Farubba rajulin futiha lahu fi salah, wani Allah ya hore masa sallah, sai ya kwana yana sallah, amma da safe ba zai iya ba da ko sisi ba. Amma zai kwana yana sallah, zai kwana yana azumi, amma ba ka isa ka ci loma ɗaya a gidansa ba. Shi iya abin da aka hore masa a rayuwarsa, ya azumi, ya sallah, ko baya jin nauyin yin sallah. Amma larura ta same ka akan 1000 sai ku bata da shi. Amma sallah kam ba wasa. Amma marowaci ne ko mafaɗaci ne. Iya nan aka buɗe masa a rayuwarsa shine ya ta sallah, ya ta azumi. Mutumin kirki ne a wajen sallah da azumi, amma ka ɗeba nan kuma akwai matsala. To Imam Malik ya ce wani Allah hore masa sallah, aka hore masa, ba a sa masa nauyin jiki da kasala ba wajen sallah, ba da wasa. Yace falam yuftah lahu fi sawmi, wani kuma azumi bai dame shi ba, ba ko na Litinin da Alhamis nan baya yi. Wani kuma duk Litinin duk Alhamis ya yi azumi. Wani kuma zai kwana yana sallah. Wa akhar futiha lahu fi sadaqa, wani kuma Allah bai sa masa nauyin hannu ba, sai ya ɗauki abin da ya samu ya raba biyu ya baka rabi, ba abin da ya shafe shi, baya jin nauyin sadaka. Shi kuma na Allah ya hore masa. Da aka yi ci ayyukan nafilfili da ya wanda aka haɗa masa su gaba ɗaya in ba irin su Abubakar ba. Ka kwana kana sallah, ka wuni kana azumi, ka wuni kana kyauta, ka je jana'iza, ka je ɗaurin aure, ka je dubiya, ka je kaza. Annabi ya ce ba mai haɗa wannan sai ya samu satifiket ɗin aljanna a ranar. Amma kuma Abubakar ne suke iya haɗa waɗannan. Wani sai ka ga zai wuni yana karatun Ƙur'ani, amma kuma ba zai kwana yana sallah ba. Wani zai duk azumin Litinin da Alhamis, amma ko ba zai iya ɗaukan kobo ya bayar sadaka ba. Wani kuma zai iya ba da sadaka, amma shi kuma baya jin, yana jin nauyin yayi azumi ko ya kwana yana sallah, amma kuɗi zai baya a ta masa addu'a. To Imam Malik ya ce kowa da irin abin da Allah ya hore masa a rayuwa. Wa akhar futi ala fil jihad, wani ko ba za ka ji sunansa ba sai ana jihadi. In dai za a je a yi naushi, a yi duka, a yi ka shi nan ya fi daɗi. Fa nashrul ilmi, wani kuma Allah ya ba shi dama ya je ya karatu, ya zauna ya ta karantar da mutane, ya ta nuna musu Allah, ya ta nuna musu addini. Yana da juriyar karantarwa, yana da haƙurin karantarwa, shi kuma nan Allah ya bashi. Ya ce fa nashrul ilmi min afdali a'malil bir. Imam Malik ya ce ni a guri na yaɗa ilimin addinin musulunci, mutane su fita daga jahilci, ya fi kowane aiki na nafila kyau a gurina. Wa qad raditu bima futiha li fi, na yadda da abin da Allah ya hore min in yaɗa ilimi. Kai kuma ka je kai ta ibadarka. Saboda haka kai da kake ibada ba cutar da kowa kai ba, kuma ba a ce ka kasa ba. Ni da nake yaɗa ilimi ba a ce na kasa ba, so ka je ka yi ta ibada ka kai ka nisanci mutane din, ni kuma ina cikin su muna ta bugawa. Wa ma azunnu ma ana fihi biduni ma anta fihi, ban ɗauka kuma abin da kake yi yafi nawa ba, ko nawa yafi naka ba. Wa arju an yakuna kilana ala khairin wa bir, ina fata da ni da kai din, da kai da kace a fita daga jama'a, da ni da nake shiga jama'a, kowa yana kan alheri ne. In malamai duk suka gudu daga cikin jama'a, to wa zai karantar da jama'a, wa zai amsa fatawa? In kuma kai da kace ai haƙuri, kai baka yi haƙurin ba. Kai da kace a tsaya ai gyara, kuma kai baka tsaya an yi gyaran da kai ba. Kaga wannan Imam Malik ya ce to ni ina ga ka zauna a naka in zauna a nawa, amma ban kakka zagi nawa ko ka kushe nawa, ni ma kana kushe naka. Shi wani abin da Allah ya hore masa yake iya yi, sai ya ɗauka duk wanda bai wannan ba bai ba Allah ba. Shi ko baya gani fa akwai shi ma abin da baya iyawa, wanda kuma wani a gurinsa wani abu mai sauƙi ne. Wani abin yana maka nauyi, amma a wajen wani mai sauƙi ne. Wani abin da yake maka sauƙi a wajen wani mai nauyi ne. So ya kamata ka dinga duba baiwar da Allah ya wasu, kai ma bai maka ba. Akwai abin da suke iyawa baka iyawa, abin da kake iyawa, to sai kai wa kowa fatan alheri. Fata dai duk guri ɗaya za a, shine wajen Allah aka dosa. Wa qala al-Husayn bin Hasan bin Muhajir al-Hafiz: sami'tu Aba Mus'ab az-Zahri yaqulu kana Malikun ba'da takhallufi an al-masjidi. Bayan Imam Malik ya daina zuwa masallaci jam'i gaba ɗaya saboda wahalar da ya sha da ko baya riƙe fitsari da an ji masa rauni, an karya masa wannan kashin, wannan ya tattargaɗe, to a ɗauko shi kullum a da shi masallaci akwai matsala. Sai da aka sai yake sallah a gida tare da 'ya'yansa da bayinsa da sauransu.
Yusalli fi manzilihi fi jama'atin yusalluna bi salati, yana mutane limanci amma a gida. Wa kana yusalli ba'da al-juma'ati fi manzilihi wahdahu, haka nan yana yin sallah bayan juma'a a gidansa shi kadai. Riwayatu ba'd mashayikhihi anhu: أخبرنا علي بن عبد الغني المعدل، أخبرنا عبد اللطيف بن يوسف، أنبأنا أبو المعالي البرقوهي، أخبرنا محمد بن أبي القاسم الخطيب قال: أخبرنا أبو الفتح بن بطي، أخبرنا أبو الحسن علي بن محمد بن محمد الأنباري في المحرم سنة 84 و400، أخبرنا عبد الواحد بن محمد الفارسي، وأخبرنا محمد بن مخلد الأطار، حدثنا محمد بن الحارث أبو بكر الباغندي، حدثنا عبيد بن محمد النساج، حدثنا أحمد بن شبيب، حدثنا أبي أن يونس بن يزيد عن الزهري: حدثني رجل من أهل المدينة يقال له مالك بن أنس، عن سعد بن إسحاق عن أمته زينب عن أبي سعيد أنه خرج في طلب أعلاج له، wasu ƙatti bayi ne yake da su, suka gudu ya tafi neman su. Summa qadima ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zakar hadisa misal hadisin nas, sai an ɓaci hadisi irin na mutane. وأنبأنا أحمد بن سلامة عن جماعة أن أبا علي الحداد أخبرهم، أخبرنا أبو نعيم، حدثنا ابن الصواف ومحمد بن حميد قال: حدثنا الباغندي، حدثنا عبيد النساج، حدثنا أحمد بن شبيب، حدثنا أبي أن يونس عن الزهري عن مالك بن أنس عن سعد بن إسحاق عن أمته زينب عن الفريعة أخت أبي سعيد أن زوجها تكارى علوجا له. Mijinta ya ba da hayar wasu ƙatti da ya mallaka, suna zuwa su yi aiki su kawo masa kuɗi. To faƙatalu, sai suka kashe shi su ƙattin. Wa zakar zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai wato aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala: inni lastu fi maskanin lahu wa la yajri alayya minhu rizqun, fa antaqilu ila ahli abyati fa aqimu alaihim. To bayan an kashe mijin nata, a can gona suke zama. Da haka sai ta ce: inni lastu fi maskanin lahu, ni ba a gidansa nake zaune ba, wala jari alayya minhu rizqun, kuma baya biya na komai, fa antaqilu ila ahli abiyati, zan koma gidajen dangina, fa aqimu alaihim. Qala: itaddi haisu yablughuki khabaru, to ki yi idda a inda labari ya ishe miki. Wato wasu suna da gidaje, wani yana da gidan gona zai kai matarsa can, wani yana aiki a wani gari zai ɗauki matarsa ya kai ta can. To shin idan mutum ya rasu, a ina matarsa za ta yi takaba? A inda take zaune lokacin da mijin ya rasu, ko ko asalin gidan da take zaune? Yanzu wani yana da gida a Kano, yana da gida a Lagos, yana da gida a Abuja. Duk sanda zai je Abuja zai ɗauki matarsa su je can su zauna, ko zai ci Lagos sai ya ɗauki matarsa su je can su zauna, amma asalin gidansu yana Kano ko yana Lagos ko yana kaza. To sai ta mutu a wancan gidan nasa na da yake zuwa i zauna ɗan wani lokaci, sai ya mutu shi, ita tana can. To a nan za ta yi masa takaba ko sai ta dawo asalin gidan da suke zaune na asali? To shine ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa tana zaune a wani gidansa wanda yake kamar gidan baki ne, a nan ne labari ya zo mata ya rasu. To a nan za ta yi takaba ko sai ta dawo asalin gidansu? Shine Annabi alaihi ya ce inda labari ya ishe miki mijinki ya rasu, a nan zaki takaba. Ma'ana ya same ki a gidansa na gona, to a gidan gonar zaki. Idan a gidanku ne, a nan zaki. Duk da labari ya ishe miki mijinki ya rasu, in dai ba unguwa kika je ki dawo gida ba, to a nan zaki yi takaba, mutukar gidansa ne ko mallakinsa ne. Ita ko tana son ta koma gidansu ne, ta je gidanta can, ta je ta yi idda a can. Sai ce ita diki idda haisu ya bulugikil khabaru, a inda labari ya same ki. Wa akhbarahu bi tamamihi aliyan Abu Muhammad Abdul Khaliq ابن علوان بقراءة أخبرنا البهاء عبد الرحمن أخبرتنا شهدة الكاتبة أخبرنا أحمد بن عبد القادر أخبرنا عثمان بن دوسة أخبرنا محمد بن عبد الله حدثنا إسحاق بن الحسن الحربي حدثنا القعنبي أخبرنا مالك عن سعد بن إسحاق عن أمته زينب بنت كعب بن عجرة أن فريعة، إتا فريعة بنت مالك بن سنان، ita wannan Furai'ata ‘yar Maliku ɗan Sinan, ‘yar uwar Abu Sa'id al-Khudri ce. Wa hiya ukhtu Abu Sa'id al-Khudri, akhbaratha anna ja'at ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tas'aluhu an tarji'a ila ahliha, ta so ta koma gidan iyalanta bayan rasuwar mijinta, Cikin Bani Khudra ta idda a can. Fa inna zawjaha kharaja fi talabi abudin lahu abqaw. Wato sun mijinta ya tafi neman wasu bayinsa da suka gudu. Hatta iza kana bi zaharil qudumi, sai da ya je zaharil qudumi, lahiqahum, ya riske su, faqatalu, suka kashe shi. Qala fa sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an arji'a ila ahli. Sai na tambayi Annabi alaihi salatu wasallam ya min izini in koma gidanmu. Fa inna zawji lam yatrukuni fi maskanin yamlikuhu. Domin mijina bai banni a gidan da ya mallaka ba, a gidan haya muke. Wala nafaqatin, ko bai ban min abinci ba. Fa qala sallallahu alaihi wasallam na'am. Fa kharajtu fa qala kaifa qulti? Yace wa me kika ce ne? Faradatu alaihi qissata fa qala umkusi fi baitiki, ki zaman ki a gidan nan hatta bulugal kitabu ajalahu, har sai kin yi wata 4 da kwana 10 ko kin haihu. Fata da tufi arba'ata ashhurin wa asharan, sai da ne wata 4 da kwana 10. Kaga wannan matsala yanzu mata da yawa, ban san wani irin zamani muka zo ba yanzu. Idan mutum ya mutu, matarsa gani take wata 4 da kwana 10 ya mata yawa ta yi aure. Wata bugo mu ya kara makalla yanzu sai an yi wata 4 da kwana 10. Na ce to haka Allah ya ce. Wai da an ce a raba ne, wai ai kwana 40 na takaba, ai wata 3 na idda. Na ce ni ban san wannan karatun ba. Arba'ata ashhurin wa ashara Allah ya ce, bai raba wani na takaba da wani na idda ba. Inda kin tambaye ni na abin da na sani bai wa Allah, to waɗannan abin guda biyu ban san su ba. Ban san inda aka ce ai miki rukusa ki rage kwanakin idda ba, takaba ba. Ban kuma san inda aka ce a raba biyu ba. Ba kuma san inda aka ce ki tafi gidanku ba. Ki yi haƙuri, ki fa mijinki fa mutuwa yi. Ke kuma an ce ki wata 4 da kwana 10, abin haya ishe ki, da fa shekara ma ake yi. Daga baya shari'a ta mai da shi aka rage muku, aka sauƙaƙa muku. Kuma yanzu miji in dai akwai soyayya da zaman lafiya, yanzu ke ba za ki iya jimami na kwana 130 ba, ba za ki iya masa jimamin rasuwa ba. Ta wata mata ce min a ranar da ta mutu, ranar da mijin ya rasu, wani ya mata test cewa fa yana ciki. Hajiya kafa a riga ina ciki. To kaga an fara soyayya daga rasuwar miji, har wani mai neman aure ya fi shigo. Wanda Allah ta'ala ya ce wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajal. Kada ku yi haramar ƙulla aure hatta yablugal kitabu ajalahu, sai an yi wata 4 da kwana 10. Saboda Allah ya san halin mu da gaggawa, ya ce ku jira tukunna ai wata 4 da kwana 10. Amma ba laifi mutum ya jirwaye mai kama da wanka, je ya kai mata kyauta, ya kai mata alheri, ya mata ta'aziyya, ya ƙara kuɗi, ya ƙara kuɗi, ya tafanci kai wannan kuɗin da ake tabawa na mene ne, amma bai ce ƙala ba. Amma duk kwana biyu sai ya yi waya ji akwai wani abu da ya ƙare a gidan akai. Na'am? Ka gani? Kai. To shine ya ce fa qalu na'am fa kharajtu kaifa qulti in ku sifi bai hadika fa atadatu fi arba'ati hujja falamma kana Usman bin Affan arsala ilayya fa sa'alani an zalika fa akhbartu fattaba'ahu wa qada bihi. Allahu akbar. Kun ji ilimi. Sai irin wannan kissa ta faru a lokacin Sayyidina Usman, wata mata ta zo ita ma da irin wannan fatawar, mijinta ya mutu a gidan haya, tana gidan haya, ya za ta yi ta koma gidansu? Sai Sayyidina Usman ya ce ai ko akwai wata mata da wannan kissa ta faruwa akan ta, ku je ku yi min ku tambayo ta ya abin ya faru ne. Sai aka gaya mata, sai ta gaya Sayyidina Usman, Sayyidina Usman ya ɗauki ilimi daga gurinta ya aiki da shi. Ta inda ilimi yake kakkai wasa da shi. Kaga mace ce ana amma ta karantar da sahabbai, musu rena ta ba saboda kissar akan ta ya faru. To Allah ya samu dace.
Ba da lada.
Sa'alam. Ba tambaya ko? To alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.